Bari mu koma gidan Murtala, kotun majistar mai lamba 25, wanda a yau ne aka gurfanar da wasu 'yan bijilanti da ke unguwar Ƙofar Na Isa su uku a nan Kano, wanda aka gurfanar da shugaban 'yan bijilanti na Ƙofar Na Isa Abdullahi Ismail da wani mai suna Sadam, sai kuma cikon na ukun su mai suna Baffa. Inda mai gabatar da ƙara Awaisu Abdullahi ya karanta musu tuhumar da ake musu na ɓoye mai laifi wani matashi mai suna Abba da aka fi sani da Ɗan Small, har ma da ɓatar da shi, wanda kawo yanzu dai tuhumar 'yan sanda ke cewa ba a ga shi Ɗan Small ba, wanda hakan kuma laifi ne da ya saba wa sashi na 25 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Lauyan gwamnati Barista Amina Ado Bello, a inda ya miƙe a gaban kotun, ya kuma bayyana kotun cewa da ta ba shi damar yin bincike akan wannan ƙara, a inda lauyan waɗanda ake ƙara Barista Sunusu Umar Yusuf dai ya bayyana cewa komai zai iya bayyana wa kotun akan wanda ake kariya. Hakan ya sa ya ce wa kotun su fa wanda yake karewar suna da kyakkyawar alaƙa da al'ummar unguwa, kuma su ke ba da tsaro ga mutanen Ƙofar Na Isa kamar da yadda suka shafa shekara da shekaru suna yi. Kuma dai yana roƙon kotun da ta ba da belin waɗanda yake karewar, saboda dai a ce wasa suna da amfanin gaske a wajen al'umma. To sai dai lauyan gwamnati ya ƙara tashi a gaban kotun, inda ya ce ai beli hurumin kotu ne, amma dai yana so kotu ta ƙara ba shi dama domin da ya faɗaɗa bincike akan tuhumar da ake yi wa waɗanda ake yi wa tuhumar. Bayan fitowa daga kotun nema, ga abin da shi shugaban 'yan bijilantin na Ƙofar Na Isa, wanda ake zargin sa shi da yaran nasa da sara da kuma batar da matashin Abba Ɗan Snake, ke cewa.
Sunana Abdullahi Ismail Ƙofar Na Isa, kuma ni ne shugaban kwamitin tsaro na Ƙofar Na Isa da kewaye. To, a alal hakika ana zargi na da ni da sauran mutane na akan cewar an ci mutuncin wani, an yi masa barazana, kuma an batar da shi, an ɓoye shi. To a gaske magana, yau mun je kotu, mun tsaya gaban alkali, an tambaye mu, an karanta mana a kundin tuhuma wanda gaba ɗaya mu mun musa, kuma lauyan ya nemi a bada beli, kuma kotu ta ce za ta yi nazari kafin ta bada beli. Wato abin da ke faruwa, ni bayan an riƙe wayannan yara da muke aiki tare da su sun kai tsawon sati 2 a State CID. Daga baya a cikin sati na kenan, ranar Litinin ta wuce, na je, shine sai ake cewa da ni wai na faɗa wa babar wani ko na faɗa wani ne cewar wai da ba dan darajar baba saboda na da shi. So wannan abin shine yasa aka sa sunana a cikin nima kundin, amma wayanda suka ce sun ga wayanda suka yi ba su ganni ba, kuma wayanda aka ce ana zargi sun tabbatarwa da kotu cewar amen yan sanda cewar ba su nemi izini a gona kuma ba su yi ba. Ni kuma an tambaye ni kafin wani lokaci, kuma na yi bayanin cewar ni ba a tambaye ni ba, kuma ban ba da izinin a yi ba, ko ba a ganni a gurin ba, babu wani abu da ya shafi da harkar su.
A ɓangaren 'yan uwan shi wancan matashi da a yanzu haka suke da cewa ba su san inda suke ba, ya bayyana cewa sun shiga fargaba yadda aka sanar da su 'yan bijilantin sun yi sawarwari da ɗan uwan nasu.
Sunana Inuwa Abubakar, alaƙa ta da shi ƙanina ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Eh to, abin da ya sa ni ina Lagos, babata take gaya mun ga abin da ya faru da Abba, amma su Abba Bage ne suka tafi da shi, shi yana baya, sun yi goyon uku a babur mai kafa biyu. To suna tafiya sun zo wajen gidan man Salabas nan kan biyu Road, sai suka ji an ture su da adaidaita sahu. To shi Abba Bage yana juyowa sai ya ga wani ana kiransa Sadam, sai ce kai Sadam, kawai sai Sadam din ya kawo mai sara a yadda shi Abba Bage yake gaya mu. Sai suka bi, sai suka jawo shi Abba kanin nawa dan Snake, sai ya faɗo ƙasa, sai ya tashi ya tsallaka titi, suka bi shi, suka yi mai ihun ɓarawo, suka rufe shi da sara, suka sassara shi. Shi kuma wannan ya gudu, da ya juyo ma already ya ce ya ga sun gama sassara shi, sai ya gudo ya zo ya gaya wa 'yan unguwa, aka hau a daidaita sahu, aka zo wajen da suka yi abin, akwai jini dai, amma ba a tarar da su a wajen ba kwata-kwata. Shine sai nake gaya babanmu, sai babanmu take ce da ni ko wannan maganar da Audi ya gaya ma ce ta tabbata. Na ce a haba, ai ko ɗan sanda ne ya kama naka, in baka ga nakan ba za ka iya yin ƙarar ɗan sanda, ballanta na ɗan kwamiti. Sai na ce to daman ya gaya min ai, kuma na zo na gaya miki, ke kika hana a kai ƙararsa. Ya ce ba dan darajar ki ba da tuni ya batar da Abba. To sai dai in wannan zargin ne ya tabbata, abin ya koma haka. Amma su waɗanda suke tafiya da Abba sun ga waɗannan 'yan kwamitin su Nure su Baffa, kuma tun da hakan ta faru duk sun gudu sun bar unguwar. Daga ran da aka ce yau an kama Saddam da Baffa, duk suka gudu suka bar unguwar, shauran 'yan kwamitin. Amma unguwar ai har yanzu da 'yan kwamiti, mai isa su ba su gudu ba?
Yanzu menene ya kawo ku gaban kotu?
Mu yanzu zuwa muka yi gaban kotu don mu ji shari'ar da daman yau ne aka sa ranar da za a saurari karar. To mun zo kuma yanzu kotu ta ɗage ƙara sai ran 11 ga wata. Mu muna so a bi mana haƙƙin ɗan uwanmu, gwamnati ta bi mana haƙƙin ɗan uwanmu, kuma idan mutuwa ya su ba mu shi mu masa sutura.
In ba mutuwa ya ba su ba mu shi mai masa magani, saboda na san duk inda Abba yake, wallahi wallahi ya samu hayyacinsa sai ya mun waya, a duk inda yake sai ya neme ni.
Fatan dai har kullum Ubangiji ya bayyana mai gaskiya.